Bayan Allah, hakika Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ko da a kome ko cin abinci ne ko abin nan kai barna, ka huce gona da iri, kai tsaka tsaki. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani dan adam inda zai ci abincin ya zama dole zai ci, ici yan laimomi, ici laumomi haka ɗaya, biyu ko uku, shikenan ya haƙura haka. In abin ya zama ba makawa sai ya ci, to ya kasa cikinsa uku, ciki kashe ɗaya ya ci, kaso ɗaya ya sha, kaso ɗaya ya bari don ji daɗin numfashi. A har Allah subhanahu wataala a wata aya sai da ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce ya ku bani adam, lalle ku ci ado lokacin za ku yi sallah, ku ci ado musamman juma'a, ku kura adaka lokacin zuwa juma'a. Sai ya ce ku ci kuma abin da Allah ya ba ku, ku sha, amma fa ban da barna, dan fa Allah baya ƙaunar masu yin barna. La ilaha illallah. Ku duba inda Allah ya ce baya ƙaunar masu barna, da kanka barnatar da abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Yanayin fa da aka zo irin na ranar abubuwa zai sake dawowa. Idan kai taka tsantsan, kai nazari, ka tsaya ka auna abubuwan da buƙata ka na dole ce yanzu zai sa ka sayar, sai ka sayar da gowar ka fasa inda aka fito.